Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna ‘'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adamu ke karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya Ahmad ne ya kira sunanta ya ce, "Basma, ban san ki da halin haka ba, ko da yake na san sheɗan ne. Amma kuma duk da haka da laifinki Basma. Kin je har ɗakin mu a wannan shigar kuma ba mayafi, sannan kuma daga ke sai shi. Kin san cikon na ukun ku sheɗan ne. Basma, mace da namiji ba a so suna keɓe haka, in dai ba mata da miji ba ne. Ki daina ɗaukar Shirem a matsayin mu domin mu jininki ne. Shi kuma aure zai shiga tsakaninku, dole ki yi taka tsantsan da shi domin na fi ki sanin waye Shirem." Ɗago jajayen idanuwan ta ce, "Ya ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Shi ne ya matsa min, ina ƙoƙarin kwacewa ne ka zo ka same mu haka." "I na gani ai, ina so in dai za ki sashin mu to fa ki tafi da su Na'im da Anwar. Kar ki yarda kina keɓewa da shi ke kaɗai." Ta ce, "To ya Ahmad, insha Allah zan kiyaye." Yauwa ƙanwata. Nan yi mata nasiha har ta saki jiki suka yi barkwanci, sannan yi mata sai da safe ya wuce. Basma ji ta yi duk Shirem ɗin ma ya sire mata a rai. Ba za bata zata haka yake ba, amma ta ɗauki alkawarin za ta yi maganin shi. Washe gari da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Basma ta shirya cikin riga da siket na kanti, ta sanya lafayawa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, yau ta fito a 'yar Maiduguri sosai. Fitowa ta yi, su Anwar da Na'im suna biye da ita a baya. Su ma sun yi shiga ƙananan kaya, sun yi kyau. Shekarunsu zai kai shekara 16. Har motar Prince suka isa, sai gashi ya taho, tun daga nesa yake washe mata baki har ta ƙaraso. Ganin su twins ne yasa ya ce, "Mai Basma, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Murmushi ta yi bata ce komai ba, ya ce, "Ba dai da twins za mu tafi ba." Da murmushi a fuskar ta ce, "Tare za mu tafi, ko akwai matsala ne?" Ɓata rai ya ce, "Amma ai kin san ba haka muka yi da ke ba." Kafin ta bashi amsa twins suka ce, "Haba ya Shirin, me muka yi da ba za a tafi da mu ba? Mu gaskiya sai mun je." Basma ma ta ce, In ba za mu da su ba sai dai a fasa tafiya." Ƙara tsare gida Shirme ya buɗe mota, bai ce komai ba. Haka suka tafi tare ba don ransa ya so ba. Har suka dawo Prince bai saki fuska ba. Siyayyar kayan kwalama ya musu suka dawo. Basma kuwa zuciyar da sai dariya take yi. Bayan sallar isha ya Ahmad ya shigo falon Ammi, bai same ta a falon ba. Ya wuce wurin Basma ya same ta tana danna system ɗinta. Rufewa ta suka gaisa, ya samu guri ya zauna. Ta ce, "Ya Ahmad, ka san yadda na yi yau da mutumin ka kuwa?" Cikin dariya ya ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Ya Ashirin mana." Nan ta ƙwace yadda suka yi ta bashi labari. Aiko shi ma ya kwashe da dariya ce, "Gudu ƙanwata. Yanzu ma ko ya ce ki je ɓangaren mu, kar ki je. Ki ce ya zo falon Ammi ku yi hirar. Kin ga ai ba zai shakiyanci a nan ba." Dariya ita ma ta ce, "Sosai ma kuwa. Ai ba zai yi ba. Maganinsa zan yi tunda shi sheɗan ne." Dariya ya ce, "Mijinki ne dai, babu ruwana. Yauwa, gobe ne fa za ki kawo min patient ɗin nan ko?" Ta ce, "Eh, insha Allah gobe zan je har gida na ɗauko ta." "To Allah ya kai mu." Nan suka yi sallama ya wuce. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Basma ta shirya ta baita cikin shigar doguwar riga ta atamfa. Ɗinkin ya kama ta daga sama, daga ƙasa kuma ya buɗe. Babu wata kwalliya a fuskarta ta shiga motarta. Sai ɗaya daga cikin bodyguard ɗinta ya zo zai yi mata magana, ta ce, "Yau ni kaɗai nake son na fita, ba daɗewa zan yi ba." Daga wannan bata sake magana ba, ta tada mota ta fita. Yau a ƙofar gidan ta fakin ta shiga a nitse, ta samu Dija tana wanke-wanke. Da sallama ta shiga, Dija ta miƙe da sauri ta ce, "Sannu da zuwa, Anti Basma." Basma ta amsa cike da fara'a, tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa mata zauna ta ce, "Dija, ina Umma?" "Umma ta ta fita maƙota dubiya, yanzu za ta dawo, bari na karasa wanke-wanken kafin ta dawo." Basma ta miƙe ta ce, "Bari na taya ki." Da sauri jiya ta ce, "A'a, ki bar shi, na gode." Ɓata rai ta ce, "Ba kya so na samu lada ne ni ma?" "A'a, ina so ki samu. Gani na yi da ganinki ba ki saba da wahala ba." Dariya dai ta ce, "Haka dai kika gani." Haka ta sanya mata hannu tana ɗaure kayan tana kifewa a kwando suna hira. Ya Aryan ne ya sallama ya shiga. Ai sai gaban Basma ya faɗi, da sauri ta waiga. Ai ko taraf suka haɗa ido, nan take gaban su ya faɗi dukansu.
Mamaki ne ya kama Aryan, sai da suka yi wa juna kallon tsayin minti 3 sannan ya je zauna kan wata kujera. Jiya ta ce, "Yaya, baka je kasuwar ba ne?" Ya ce, "Na je, wani abu na zuwa amsa gun Umma." "Ok, aiko ta fita amma ba za ta daɗe ba." A sanye Basma ta ƙarasa ta yi Dija wanke-wanken ta koma ta zauna. Dija ta ɗau kayan ta kai kicin ta da ta zauna gefen Basma ta ce, "Basma, ga yaya na Aryan." "Ok," ta ce. Dija ta kai dubanta ga yaya Aryan. Ta ce, "Ya Aryan, ga Basma nan wadda na baka labari. Yanzu ma ta zo mu je asibiti ne a ƙara duba ni." Murmushi ya na gefen baki ya ce, "Ok, na ganta." Sai ka jiya ta ji abin ya yi mata wani iri yanda ya Aryan ya ce. Basma ta ce, "Ina kwana?" Ta yi maganar a sanyaye. Amsa ya a daƙile sai ya miƙe ya ce, "Dija, zan koma, an jima zan dawo. Dan yau ba zan daɗe ba a kasuwa." "To a dawo lafiya." Basma ta bi bayan shi da kallo. Sai ta juya ta ce, "Dama wannan ne yayan naki?" Da murmushi jiya ta ce, "I." Umma ce ta sallama sai dai suka amsa nan Basma ta gaishe ta ta kuma yi mata bayanin komawarsa asibiti. Umma ta godiya ta ce, "To sai kun dawo." Jiya ta ɗauko hijabi ta sanya suka wuce. Umma da mamaki ta ce, "Ikon Allah. Basma san ba ta kyamar mu." Basma da Dija suna tafa a hankali cikin mota. Basma ce ta kalle Dija ta ce, "Dija, dan Allah ina so ki bani tarihin ku a taƙaice in ba damuwa." Murmushi Dija ce ta ce, "Ba damuwa, Anti Basma." Nan ta fara bata labarin su tas a taƙaice har suka isa asibiti. Basma tana girgiza kai alamar tausayawa sosai. Bayan sun isa asibiti suka tadda ya Ahmad a ofis ɗinsa. Ya duba Dija ya ƙara bata wasu maganin sannan ya sallame su ya ce an gama, ba za ta ƙara dawowa ba. Basma ce ta ce, "Okay ya, godiya muke." Murmushi ya mata ya ce a cikin harshen yaren bare-bare, "Basma, Khadija tana da kyau, ko kin lura da haka kuwa?" Da murmushi a fuskar ta mayar masa cikin yare, "Sosai ma kuwa, haka yayanta yake kuma ya fi ta kyau. Ita ta fi kama da ummansu." Murmushi ya yi cikin sigar wasa ya ce, "To kina ganin in na zaɓe ta ta yi?" Zaro ido waje ta ce, "Yaya, talakawa ne fa, amma kana ganin su Ammi za su yarda?" Dariya ya sosai ya ce, "Me zai hana su ki yarda? Da mu da su duk ɗaya muke a gurin Allah, face wanda ya fi wani imani. Kawai ke zaki wayar da ita sosai ta zama kamar yadda kika waye. Sannan zan sa ta a makaranta ta yi karatu, kin ga ai shikenan ba mai hana ni aurenta." Murmushi ce ta ce, "Haka ne ya Ahmad. Ni ai wallahi ka sa ni cikin farin ciki sosai. Dama kuwa ka san abin da nake shirin yi kenan. Na maida ta makaranta." Dariya ya ce, "To na riga ki buƙatar samun ladan." Ita ma dariya ta ce, "Yauwa ya Ahmad, ya za a yi ka samar ma yayanta aiki a kamfanin abbanmu? Yana da diploma a computer science, kaga in an ɗauke shi sai ya koma karatunsa ya yi digiri da masters, kuma yana aiki ana biyan sa salary mai kyau." Murmushi ya ce, "Shawara mai kyau, kin ga mun taimake su tunda suna cikin buƙata haka. Kuma dama amfanin arzikin kenan, in ka samu ka ba mu na ƙasa da kai. Zan sa a ƙara yi wa unguwar titi, za mu ɗauki matasan unguwar marasa ƙarfi mu sanya su a makaranta don na ga unguwar akwai mabukata sosai." Ta ce, "Da kyau ya Ahmad. Wannan shawarar ta Allah ya ba mu ikon yi." Ya ce, "Amin." Duk wannan hira cikin yaran su na bare-bare suke yi. Lisa ta shiru tana sauraron su amma ba ta fahimtar me suke cewa. Computer science ɗin da Basma ta ce shine ya ba ta damar fahimta ƙila hirar da suka yi da ita ne take gaya mishi. Miƙewa Basma ta ce, "Ya, bari mu tafi." Murmushi ya ce cikin harshen Larabci, "Ki kula min da matata, kar ki sake ki gaya mata, ba yanzu ba tukunna. Kuma ina so ki ɓoye musu asalinmu saboda su samu damar sake jiki da mu." Murmushi ta yi ita ma cikin Larabci ta ce, "Ai yaya, ba zan faɗa ba, zan ce musu mom ɗinmu da dad ba sa ƙasar nan, suna Canada. Mu kuma muna wajen familin mu na nan a Najeriya, kuma gidan hutu na shine gidan iyayenmu, kaga ba za su gane ba." Cikin harshen Turanci ya ce, "Good girl." Tana dariya suka fita. Dija da jinsu take yi, ta ɗan so ta fahimci hira amma bata gane ba saboda bata jin Larabci, sai kalmomi kaɗan-kaɗan take iya tsinta. Suna tafi a hanya suna hira. A yanzu Dija ta saki jiki sosai da Basma. Ko da suna kusan sa'anni amma akwai girmamawa ta musamman da Dija ke wa Basma. Basma ta ce, "Dija, za mu shiga kasuwa mu yi siyayya." Ta ce, "To anti, Allah ya kai mu lafiya." Sun je babban shago na sai da kayan kanti.
Ɓangaren maza suka fara shiga, riga da wando ta siya kala biyar, ƙananun kaya. Sai manyan kaya, shadda da material na maza kala biyar ɗinkakku, sai su singileti da gajeren wando guda biyar biyar, sai takalmi kala huɗu. Da kuma turare masu kamshi har kala huɗu, sai agogo kala biyu, aka sanya kowanne a jaka, ta ba da kuɗi aka sanya musu a mota. Suka shiga ɓangaren mata, nan ma kaya ta sanya Dija ta zaɓa ƙananu da kuma leshi da atamfa, ta mayafi da takalmi. Ɗan kunne duk ta siya mata, sannan ta siya Umma nata kayan kala uku da mayafi, takalmi da ɗan kunne da sarƙa har da turare. Siyayya suka yi sosai sannan suka wuce gida. Suna isa suka fara shiga da kaya, Umma ai buɗe baki ce tana kallon kayan cike da mamaki. Sai da suka shigo da shi tas, Basma ta ware na yaya Aryan ta ce, "Dija, na ɗakin yaya Aryan yake?" Dija ta ce, "Shi ne can da yake kallon ki." Ta ce, "Ɗakin a buɗe yake?" "Iya, buɗe yake kullum." Umma kallonta take kawai ta kasa magana. Basma ta nufi ɗakin ta buɗe, ba laifi ɗakin ba wari, yana ƙamshin turaren wuta na tsinke. Sai dai ɗakin akwai datti da tarkacen kaya. Har ku shiga ta ta buɗe ƙofar ta fara kau da kayan. Sannan ta samu tsintsiya ta share ɗakin. Har wani gumi ta haɗa abinka da ba a saba ba. Jiya ta zo za ta taya ta, ta ce ta bar shi. Ita ma za ta iya. Tana gama share ta karkaɓe zanin katifar ta gyara, ta zo ta kwashi kayan da ta siya mishi ta aje gefe guda. Ta fito tana sharce zufa. Umma ce ta ce, "Sannu da ƙoƙari Basma, Allah ya miki albarka ya baki miji na gari. Ya sa ki gama da duniya lafiya." Ta ƙarasa maganar tana matsar kwalla. Murmushi Basma ta yi ta ƙarasa kusa da Umma. Zama ta gefenta a kan tabarma. Ta ce, "Umma, na ɗauke ku uwa a gare ni, duk abin nan da na yi muku na yi wa kai ne domin uwata na yi wa. Kuma Umma, me amfanin kuɗin da za a tara a ajiye ba a taimako da shi? Ki ɗauka tamkar ke kika haife ni. Domin Allah ya riga ya haɗa mu, iyayena ba sa nan, suna ƙasar waje, daga ni sai yayana Ahmad da kuma sauran danginmu. Lokaci-lokaci suke zuwa nan domin mun ki zama da su, mun fi son zama a ƙasar mu. Kuma iyayenmu suna ba mu kuɗi wanda ba mu san me za mu yi da su ba saboda yawansu. Kin ga ko dan na bayar wa al'ummar Annabi, ai ban faɗi ba ko?" Murmushi Umma ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Umma, kuma na yi magana da yayana, ya ce zai mai da Khadija makaranta. Ya ce in gaya muku kafin ya zo." Umma cike da farin ciki mara misaltuwa ta rungume Basma. Dija kuwa tsalle ta yi ta da kusa da Basma, godiya ta shiga zuba mata sosai tamkar ta biya mata Saudiya. Haka suka yi ta murna suna zuba mata godiya. Basma ta ɗauko takarda a jakar ta shiga rubuta short note ta ba ma yaya Aryan haƙuri akan abin da ta yi mishi. Tana gama rubuta ta miƙe ta je ta sanya leta a cikin ɗaya daga cikin jakankunan kayan da ta siya mishi. Sannan ta fito ta ɗauki jakarta ta yi wasu Umma sallama. Umma har ƙofar gida ta rako ta tana shi mata albarka tare da addu'a. Dija kuwa har mota ta raka ta suka yi sallama ta tafi. Basma tana isa gida wanka ta shiga ta yi da ruwan zafi tana gasa jikinta domin yau ta kwaso gajiya. Tana fitowa ta shirya ta wuce ɓangaren mominta, ta same ta zaune bisa darduma ta yi da sallar la'asar. Zuwa ce ta kwanta a jikinta cike da shagwaba ta ce, "Momi, kin ji ni shiru yau baki neme ni ba." Murmushi sai ta ce, "Ai kwanakin nan na kamar kin yi hankali ne. Ko dan ba Salima ne kila?" Dariya ce ta ce, "Kai momi, dama can ma haka nake. Hala suna yin suna Islamiya." "Eh, suna can. Ko ke kuwa yaushe rabon da na ga kina karatun Alƙur'ani?" Murmushi ce ta ce, "Momi, ina karantawa bayan sallar magariba da kuma in zan kwanta bacci. A wata sau biyu nake saukewa fa." "Masha Allah, haka nake so ki riƙa kulawa da ibadarki sosai." "To momi, zan kula insha Allah. Momi, dama ina son mu yi magana akan yarinyar da na bige ran nan. Sunanta Khadija." Nan ta shiga ba momi labarin su kaf da kuma abubuwan da ta yi musu da ma taimakon da take shirin yi musu ita da yaya Ahmad. Murmushi momi ce tana farin ciki ta ce, "Basma, ban taɓa tunanin kin yi hankali irin haka ba sai yau. Wannan abu da yake tunani ne mai kyau, ni ma zan ba da tawa gudunmawar a kai. Sai mu yi tarayya a cikin ladan gabaki ɗaya. Zan ga Ahmad sai mu tattauna akan gyara unguwar da taimakon mutanen unguwar. Allah ya ba mu ikon yi da ikilasi." Ta ce, "Amin momi, kin amince in ci gaba da taimaka musu kenan?" "Sosai kuwa na amince. Ai dai wannan ne sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen baki goyon baya. Kuma mun taimaka wa abbanku ne tunda shi ke mulkar ƙasarmu.
Haka ne, Momi. Kamar za ta gaya Momi ƙudurin Yaya Ahmad akan Dija, sai ta fasa saboda ta ɗaukar masa alkawari akan ba za ta gaya wa kowa ba. Haka suka ci gaba da hira da ya da uwa har bacci ya ɗauke Basma. Momi kuma ta ci gaba da lazimi. Sai gab da sallar magariba ta tayi ta, sannan duk suka nufi ɗaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Halim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.